Salati ta'sirun ajibun, sallah tana da tasiri mai burgewa ƙwarai da gaske fi daf'i shururid duniya, game da tunkuɗe sharrori na duniya. Sharrori na duniya na ambaliyar ruwa, gobara, haɗarin mota, kora aiki, faɗuwar jarabawa da duk wasu bala'o'i da ake fama da su a duniya, to sallah tana da tasiri mai ƙarfi wajen ainihin tunkuɗe su. Wala siyama idza u'tiyat haqqaha min at-takmil zahiran wa batina, musamman idan aka baiwa sallah haƙoƙinta na cika ta tun daga zahirinta har batininta, tun daga sarari har a ɓoye. Allahu akbar. Yau duniya tana cike da sharri kowane iri, tashin bama-bamai na gaske da na sarari da na ɓoye, tun daga ma'aikatar kuɗi har aljihunka bam ne. Wani irin sharri ne duniya ba ta cikin shi yau? Cututtukan da ba a taɓa jin sunansu da labarinsu ba a yau suna faruwa. Larurori da matsaloli da damuwa da annoba iri-iri wadda ba a taɓa ganinta a cikin tarihi ba tana faruwa. To sallah tana da tasiri mai girma wajen tunkuɗe wannan. Wala siyama idza u'tiyat haqqaha min at-takmil zahiran wa batina. Malam ya ce famastudfi'at shururud daraini wastujlibat masalihuhuma bi mithli salah. Tunda ake ba a taɓa tunkuɗe bala'o'i da sharrori na duniya da lahira an jawo zaman lafiya na duniya da lahira da irin sallah ba. Ba a taɓa samun wani solution, ba a taɓa samun wata mafita game da duk wani bala'i a duniya da lahira wanda ya warware wannan bala'i kamar sallah ba. Har a lahira in aka je lahira na daga cikin sharrinta ya mafi na duniya. Bama bamai ne suke tashi ko ina a lahira, sharruhu mustatira, sai an tafi da kai aljanna gaban gaban kana munna sai a ce a dawo da shi. Ya taɓa ɗiban wasu kuɗi bai amfana ba ma ya ɓoye su a wani account ya mutu, sai a ce a yi wuta da shi. Sharruhu mustatira, sharrin lahira tartsatsi yake fa ko ina gashi nan. To amma kar ku manta, manzo Allah ya ce in aka bincike sallah aka ga ta gyaru, sai a ce to shikenan, abin da ya biyo bayan ta ma duk gyararre ne. Idan aka dubi sallah ta ɓaci, sai a ce dan da ba ɓata lokaci akan sauran ma duk ɓatattu ne. Da haka ɗan uwa a tsaya a koyi sallah a yi ta da kyau. Malam yake cewa wastujlibat masalihuhuma bi mithli salah, ba a taɓa samun abin da ke jawo alheri da zaman lafiya da warware matsalolin duniya da lahira ba da abin da ya fi sallah, ba a taɓa samun fiye da sallah ba. Wa sirru zalika, barka ji sirrin haka, anna salata, ita sallah silatun billahi ta'ala, zumunci ce bawa yake samarwa da kanshi da Allah. Kaga a lokacin da kace Allahu akbar, to yanzu you are connected with the network of the Rabb. Kana cewa Allahu akbar, yanzu ka shiga cikin network na Allah ne. Don haka an hana ka kai magana, don ka fita daga network na halittu. A cikin hadisi annabi ya ce sai kuma ka tsaida fuskar ka ta fuskanci alƙibla, sai kuma Allah ya tsaida tashi fuskar sai ya fuskance ka. Idan ka waiga kaɗan haka sai Allah ya ce sakaro ne, sai ya kauce. Shikenan an cire ka, you are out of network, sai ka fara samun network fluctuation. An fahimta jama'a? To sallah sabid da zumunci ne tsakanin Ubangiji da bawa. Wa ala qadri silati al-abd bi rabbih azza wa jalla tuftatahu alayhi min al-khairati abwabaha. Da gwargwadon yadda bawa ya alakanta kanshi da sallah ake buɗe mishi ƙofofin alheri. Da gwargwadon yadda yaya ƙarfin alaƙarka take in ka shiga sallah, ya zuciyarka take lokacin da kai Allahu akbar, jikinka ne kawai kankame, amma can kwakwalwarka tana can tana calculation na me za a ci riba, ya za a rubuta jaraba wannan, ya za a yi magudin kuɗi kaza, ya za a yi kaza. Da gwargwadon alaƙar zuciyarka da Allah, da gwargwadon yadda ƙofofin alherai suke buɗe maka na rayuwa.
Duk abin da ka tasa a gaba sai ka ga ya zama maka alheri. Don haka ba a taɓa samun mutanen da aka ɗora musu bala'i da talauci da tsiya saboda sun bi addini irin sahabbai ba. Duk wata hanyar arziki sai da aka yanke musu. Duk wani mai kuɗi sai da aka yi ƙoƙarin karya arzikin shi. Kai, akwai waɗanda ƙwace kuɗin aka yi. Abdurrahman Zuri ne, ana kama a ce a nan cikin Zariya yake kasuwanci, ya yi kuɗi, amma ɗan bukora ne. Kaga still Bazazzagi ne, amma ba ɗan cikin Zariya ba. Da ya tashi ya musulunta zai bar Makka ya taho Madina, sai suka ce baka isa ba, waɗannan kuɗaɗen nan ka same su, ka zo da su ne? Yace a'a. Me kuke nufi? Suka ce a sai dai a basu nan. Yace an basu. To sai jikin ya sanyi kuma. Me za ka tafi ka bar kuɗin? Yace yi ba kuɗi kuke magana ba, ban shigo da su ba, kuma zan fita ba su. Yana isa Madina da Annabi ya gaya, sai ya ce cinikinka ya yi riba. Har an yi wa Annabi wahayin karatu. Cinikinka ya yi riba, ka bar musu kuɗi ka taho da imani. Ka duba talaucin da aka sa shi. Attajiri ne, yana ɗaya daga cikin waɗanda ake nunawa a Makka, amma ya iso Madina bai da kusule. Domin sai ya samu me kutun butsa ya samu, kwalbar manja ya samu, sai ya rinka ɗurawa a ƙananan kwalabe. Da ya dawo da magariba sai ga riba. Kashe gari sai ya samu galan, sai yana ɗurawa a kwalabe. Wan kashe gari sai jarkan. Da tafiya sai tafiya sai ya zama shine wa shine importer, shi yake kawo manja kuma. Wannan wane ne? Abdurrahman ibn Auf az-Zuhri. An talauta mutanen nan, amma daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su da sallah. Da suka karɓi umarnin sai Allah ya azurta su fiye da kowa. Ya taɓa aje buɗe baki zai ci, shi Abdurrahman sai ya fashe da kuka. Ya ce mu ɗinnan mu da muka samu kanmu a talauci da tsiya, ya ce yanzu yau Allah mu ya tara wa irin wannan? Ya ce kai, wannan ba alheri ba ne. Ya ce yanzu ni ne zan yi buɗe baki, nan ga kaza, nan ga kaza, nan ga kaza, amma halal ɗin shi ne. Kun ji yadda ya samu kuɗin, zufa shi ce, gumin kan shi ne. Wallahi albarkar sallah ce. Don haka cikin waɗannan sahabban jama'a waɗanda Allah ya raya su, ba wanda ya mutu cikin talauci, ba wanda ya mutu cikin damuwa da kunci, sai da Allah ya yalwata su. A yau duk fagamne da mutane suke game da neman kuɗi, da sun ba da muhimmanci game da sallah, Allah da ba su siya ba, da ba zauna cikin talauci ba, da ba zauna cikin fatara da bashi da wulakanci ba. Ka ba da muhimmanci in dare ka tashi kai ta yi, ka kula da ita, ka ba ta muhimmanci, ka sa a ba ta muhimmanci a cikin gidanka. Gashi sai malam yake cewa wa tufidu alaihi wa taqta'u anhu min ash-shururi asbabaha. Sannan ita sallah idan ta je ta samu sharri ko ita ba wai ma sharrin take datsewa ba, a sababin da ke jawo sharri take bi gaba ɗaya tun daga asali te ta daddatsewa. Sallah kenan. Wa tufidu alaihi mawad at-tawfiq min rabbih azza wa jalla. Sannan sai ta rinka kwararo wa bawa gamdakatar da dacewa daga ubangijin shi. Don haka idan za a shiga exams, idan da safe ne ko, ka je kai sallar walaha. Daga sallar walaha ka zo ka zauna gaban question paper din, takarda za ta rena kanta. Lecturer shi ma zai gane kuskuren shi da ya rubuta wannan tambayar. Idan da yamma ne ko, ka yi sallar la'asar, tashi ka buga nafila. Da azahar ne ka yi azahar, tashi ka yi nafila, shigo ka zo ka rubuta. Malam yake cewa bawa zai rinka samun gamdakatar. Za ka tafi neman wata kwangila ne? Yi nafila. Neman aure za ka tafi? Tashi kai sallah. Duk abin da za ka yi, ka gabatar da sallah. Idan ka gabatar da sallah, tashi ka tunkari abin kai tsaye. Kar ka manta, daga cikin hanyoyi mafi daraja da bawa ke samun buɗi su ne salatul istikhara. Baka taɓa jin wata zakka an ce mata sadaqatul istikhara ba. Baka taɓa jin an ce wani saumul istikhara ba. Baka taɓa jin an ce hajjul istikhara ba.
Haka duk abin da kake nema, yi sallah. Za ta ainihin buɗe maka kafa ta dacewa wadda Allah zai kwararo maka cikin zuciya. Wal afiya was sihha, za ka samu lafiya, za ka ji ka gadagau. Wal ghanima, za ka samu riba. Wal ghina, kuma za ka samu wadata. Za ka ci riba a rayuwarka, za kuma ka samu wadata saboda sallah. Warraha, sannan za ka rinka jin hutu a jikinka. Wan na'im, za ka rinka jin ni'ima a cikin jikinka. Wal afrah, za ka ji farin ciki. Wal misrat, za ka rinka jin yayewa duk wata damuwa. Wa kulluha muhdaratun ladaihi, duk waɗannan abubuwan gaba ɗaya Allah zai tara maka. Musari'atun ilaihi, sa'annan abubuwa ne waɗanda za ka yi gaggawa zuwa gare su saboda ainihin ko kuma ta hanyar kula da sallah. Jama'a, kun ji bayanan da babban malamin duniya, al-Imam Sheikhul Islam Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya. Jama'a, kun ji wannan littafin daga makarantar Ibn Taymiyyah yau shekara 600 da wani abu da rubuta shi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan littafin ɗaya ne cikin mujalladi shida waɗanda ya rubuta su da kayan rubuta.